Ta wannan shari'a tana ɗaya daga cikin shari'o'i wanda suka ɗauki hankali tun a 'yan shekarun baya, wato tun daga wato shekara 2022 zuwa wannan lokaci ana ta fafatawa. To alhamdulillah, wannan rana ita wannan kotu tamu ta babbar kotun jihar Kano da take zamanta a Miller Road ta yanke wa shi wannan ɗan China wato hukunci ta hanyar a kashe shi ta hanyar rataya, wato za a rataye shi a wuya har sai ya daina numfashi. Wannan kuwa ya biyo bayan ainihin wato tabbatar da ƙararsu da ɓangaren masu gabatar da ƙara suka yi ba tare da wani burbushin kokwanto a zuciyar ita kanta kotun ba. A yayin wannan shari'a, babu shakka su ɓangaren masu gabatar da ƙara sun gabatar da shaidu aƙalla guda shida don su tabbatar da cewar shi wato Mr. Frank, mutumin ƙasar China, ya aikata wannan laifi, yayin da suka gabatar da shaida ta nuni wanda ake cewa exhibit har kusan guda huɗu, wanda ita kanta wannan wuka da aka yi amfani da ita tana ciki. To sakamakon haka ita kuma wannan kotu a wannan rana ta yanke wannan hukunci cewar za a rataye shi a wuya, kuma ta gamsu cewar babu shakka ya aikata wannan laifi na kisa, saboda haka za a rataye shi a wuyansa har sai ya daina numfashi.
To Baba Jibo, ka san ita shari'a Hausawa na cewa saɓanin hankali. Watakila kotu ta yi la'akari da cewa shi fa ba ɗan Najeriya ba ne, ɗan wata ƙasa ne ya shigo Najeriya kafin ta yanke wannan hukuncin.
Eh, ba to ka san idan ka shigo ƙasar Najeriya dole za ka yi amfani da dokokin Najeriya ne. Kuma wani abu ya faru, to za a hukunta ka ne bisa dokokin da suke na cikin gida na Najeriya. So ita kuma kotu, kamar yadda kullum muke cewa, makauniya ce. Shi yasa ma zaka ga a duk hoton da za a nuna na alamun kotu, zaka ga an nuna wata mace ne idan ta a rufe. Abin da ake nufi cewa ba ta gani, ita bata san wannan dan ba dan wannan ƙasar ba ne, wannan mace ce, wannan namiji ne, wannan yaro, wannan duk sai abin da ainihin wato shaida ta tabbatar a gabanta. To bisa ga shaidun da suka zama available a gaban wannan kotu, gaskiya bata duba wai ta ɗauka a zuwan cewa wai shi ba ɗan ƙasar nan ba ne ko shi yasa aka yi masa irin wannan hukunci. A'a, shaidun da suka bayyana a gaban kotun su suka sa aka yi wannan hukunci.
Ya zuwa yanzu mai lauyoyin da ke kare shi suke cewa game da wannan hukunci da kotu ta yi masa?
Eh, wato shi kansa ma tun da ka san akwai dama kafin a yanke hukunci da kotu za ta baka wanda za ta amayar da batunka na ƙarshe ko na neman sassauci kafin a yi maka hukunci. To a irin wannan batu, shi kansa Mr. Frank da kuma su lauyoyin sun nemi cewa dai suna roƙon kotu da ta tempering ɗin wato justice with mercy, wato ma'ana ta tausasa masa, ta yi masa, ta tausaya masa, ta tabbatar da adalci a kansa, wanda har lauyoyin da suke kare shi suka yi kira ga ita kotun da ta yi kira ga gwamnatin jihar Kano domin wato a sa shi a cikin wancan tsari na prerogative of mercy, wato ya samu irin sassaucin nan da gwamnati take badawa. Wannan shine kiran da suka yi, yayin da ita kuma mahaifiyar wannan yarinya da aka kashe ta nuna gamsuwarta da jin daɗinta game da shi wannan hukunci da kotu ta yi, wanda kuma har ita kanta kotun ma daga ƙarshen hukuncinta ta yi kira, ta yi recommending wato cewa ga ita gwamnatin jihar Kano da cewa ta samar da wato wani abu da ake cewa ma akan ainihin a madadin ita wannan yarinya da aka kashe da su kansu iyalan ita wannan yarinya. Kamar da babu shakka wadda tambayar taka na sun na imani tana cikin zukatan al'umma da dama. Abin da yake faruwa, wannan shine matakin farko na ita wannan kotu, kuma a yadda tsarin doka yake, idan kotun matakin farko ta yi hukunci, to akwai dama ma da za ta ake bayarwa cewa mutum zai iya ɗaukaka ƙara. Kamar haka ne ma ita ma wannan kotun ta yi cewa zai iya ɗaukaka ƙara daga nan zuwa wata 3 a kotun da take ta ɗaukaka ƙara ta tarayya. So yanzu dai a taƙaice kotu ta gama nata shine na yin hukuncin. To kuma sai mu jira mu gani a za a zai ɗaukaka ƙara ko ba zai ɗaukaka ƙara ba. Ala ayi halin, to sai mu jira mu ga abin da kuma za a yi a gaba.
Amma da kishin kishin ɗin da watakila ka ji tsakanin lauyoyi, ka ji cewa lauyoyin shi za su ɗaukaka ƙara ne?
Eh, gaskiya su lauyoyin ɓangaren su sun ce ya danganta da yadda za su tattauna da shi ko kuma da wato iyalansa, ya danganta ya ga yadda suka tattauna din shine zai ba da hasken a'a za su ɗaukaka ƙarar ko kuma ba za su ɗaukaka ƙarar ba.
To mun gode ƙwarai Baba Jibo, DW Hausa na godiya.
To madalla, na gode.